Musa Annuru, kun san an ce da sanyin safiya ake kama fara. Jama'a, assalamu alaikum. Kun san wani abu? Ni fa a duniya ba kayan da nafi ƙauna irin atamfa. Ni ina son atamfa a raina. Ko a status naga atamfa na gani sai ne magana. Haka kawai ranar nan ina duba status sai naga wata ƙawata ta saka atamfofi a status. Sai na ce, "Kai, atamfofin nan sun yi kyau, nawa nawa?" Sai ta ce min wai 22,000, kuma super ce. Na ce, "Wace irin super ce 22,000?" Sai ta ce min, "Ke da Allah, wallahi haka suke, plain super ce, original super. Ai in dai za a order su ba sa wuce 22,000, ki ka kuɗi a miki oda." Na ce, "Kaman yaya?" Ta tabbatar min da atamfofi fa masu kyau ne. Na ce, "To shikenan." Na ce, "To zan sai atamfa guda biyu." Ta ce, "To shikenan." Sai ta ƙara tura min wani lace. Shi ma wannan lace ɗin wallahi Swiss ne, ƙawata, ki siya in gaya miki, 130,000 ne idan siyan sa zaki a nan, amma in oda ne 45,000 zai zo. Kai, ni ma dai da san banza irin nawa na ce, "To ba matsala, barin ba da kuɗi." Haka na tattara kuɗaɗe na na aika mata. Na ɗaya dai matsalar da na fara samu, kayan nan da ta ce min sati 3 ba su zo a sati 3 ba, sun fi wata 3 kafin kaya su zo. Bayan sun zo kuma aka zo aka ce min wai kuɗin clearing. Kun ga wata fanka can a baya na, a waccan dan ƙarerriyar fankan gata can. To ita ma sanda na siye ta, ita ma duk a oda na siye ta. Sanda na siye ta ni ne tunanin irin yar fanka ce ta hannu ta zuwa makeup ɗin nan. Ashe wata da kawai sai ga fanka ta zo min, ban san ma ya sunanta ba. Haka dai kayan nan suka zo. Na ɗaya dai atamfofin nan ba su da quality a super, lace ɗin nan ba shi da quality Swiss. Tsabagen bakin ciki, kayan nan suna nan sun fi shekara, ko kallon inda suke ban yi ba. Kuma bayan sun zo aka zo aka ce in ba da kuɗin clearing. Ana nan ana nan kuma sai na zo zan buɗe gurin gyaran jiki da turarukan wuta da kitso da lalle. Muna sai da kowane irin turare a Diwa Ultra 85. Ina nan ina shirye-shiryen buɗe. Jama'a, ku sani a addu'a. Kawai sai ta ƙara kira na, "To yanzu kin ga tunda zaki buɗe gurin nan, naga kina ta maganan zaki sai kayan safa da kayan salon, kawai ki kashi ma a miki oda." Na ce, "Ke raba ni, ba mahaukaciya ce ta haife ni ba, ba a cizon mumini su biyu a rami ɗaya." Na ce, "Wallahi ba zan ba da kuɗi haka kawai kayan nan marasa quality, ga rashin cika alkawari, banni in sai kaya na anan inda na saba." Haka dai na tura Nafisa, yar uwata, yar uwata mai jakar manyan mata, ta je ta siyo min su Wuse Market. Haka aka siyo min kaya na original yan ƙasar waje, original masu kyau. Hankali na a kwance, cikin kwana 2 kaya sun zo gabana. Kwanan nan na ƙara kashe wata rigima, ita ma ta wannan yan oda din. Ita ma wata yar Kano ta ba da kuɗin odan ba a ka ba, ta zo ta yi posting, mata ta ce scammers ne. Matar ta kira ni, ita da yake na san me sai da kayan, take gaya min da Allah in sa ta cire, wallahi container ce bata zo ba, da sauransu da sauransu. Haka dai na ba wannan yarinya haƙuri, na sa ta ta cire. Ni fa tun da ake harka odan nan fa kullun a rigima ake. Kawai ranar nan sai ƙawata jiya ne ta kira ni take gaya min, "To ke da kike cewa ai kuɗaɗen wai mace ɗaya ne, ai ba fa kuɗin mace ɗaya bane. Yanda kika aminta da ni wancan lokacin kika bani kuɗi na haɗa, to haka na har haɗa kuɗaɗen mutane na bada oda. To kuɗaɗen fa different people ne fa da ake posting kaya a ce musu pre order su bada kuɗi, shine fa aka har haɗa aka ba wannan matar ta tafi da shi." Jama'a, Allah ya mayar muku da alkhairi. Amma gaskiya fi sabilillahi mu dinga kula, san banzan mu mu ma fa yana yawa tsakani fa da Allah, shine fa magana.
Ku ci uwarku. A ku makaryata ba za mu kure muku. Aba alguni, wallahi raina ya ɓaci. TikTok, zan yi tafiya? TikTok, zan yi aure? A wannan shekara? Ku ta mai lesi. TikTok, ina da matsala? Za ku ci uban kuma ku faɗi gaskiya. TikTok. Ina da abokan gaba? Ah, ok to. TikTok, ina da masoya? Baka sani ba? A kai, wallahi ƙarya kake, mahaukaci. Kai Abus Fulani, ku daina samun fa muna yin irin wannan abubuwan ba. Tashi.